6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. Masu saurare, da fatan an wayi gari lafiya. To a cikin shirin za a ji cewa an ayyana zaman makoki na kwanaki 3 a Kenya bayan mutuwar ɗalibai 17 a wata gobara a makaranta. 'Yan sanda a Canada sun kama wani mutum da ake zargi na kitsa kai hari kan Yahudawa a birnin New York a ranar cika shekara guda da harin Hamas kan Isra'ila. A Najeriya, hukumomin soji sun ce dakaransu sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda sama da 150 a wannan makon, tare da kuɓutar da tarin mutanen da ake garkuwa da su.
An samu dai an shiga an tarwatsa su, kuma an samu nasarori da dama alal hakika. Tunda an kashe mayakansu da dama, kuma har ila yau dai an samu da an kuɓutar da wannan ainihin mutane da aka yi garkuwa da su.
To a wani yunkuri kuma na inganta rayuwa da lafiyar tsofaffi, a karon farko a jihar Kano an buɗe wani sashi a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da zai ke ba da kulawa ta musamman ga tsofaffi mata da maza zalla.
Akwai likitoci wanda za a ajiye a wurin nan, su za su ba wa mutum kulawa ta gaggawa, ko hanta ko koda. So akwai kuma likitoci da su ma suke da sha'awa na kula da dattijai.
Muna tafa da wannan a filin Gane Mini Hanya. To amma kafin mu je ga rahotannin, sai na gabatar da labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. An ayyana zaman makoki na kwanaki 3 a Kenya bayan mutuwar ɗalibai 17 a wata gobara a makaranta. Shugaban Kenya William Ruto ya ce za a aiwatar da bincike kan yadda wannan lamari ya auku, bayan duk waɗanda aka kuma duk wanda aka samu da laifi za su fuskanci shari'a.
Many parents are still waiting anxiously to find out if their missing children are alive.
Wakilar BBC ta ce akwai iyaye da dama da ke cikin zulumi da fargaban ko ɗaliban da ake cewa ba a gani ba akwai 'ya'yansu a ciki. Ɗalibai 17 suka ƙone ƙurmus a gobarar da ta tashi a makarantar kwana da ke tsakiyar gundumar Nyeri a birnin Nairobi. Sama da mutane 2,000 suka yi ƙoƙarin ceto yaran, wanda galibinsu suka shige ƙarƙashin gado a lokacin gobarar. 'Yan sanda sun ce sai dai a yi amfani da gwajin ƙwayoyin halitta na DNA wajen tantance gawawwakinsu. 'Yan sanda a Canada sun kama wani mutum da ake zargi na kitsa kai hari kan Yahudawa a wata cibiyarsu da ke birnin New York na Amurka a ranar cika shekara guda da harin Hamas kan Isra'ila.
Mohammed Shahzeb Khan.
BBC kenan yake cewa babban mai shari'a a Amurka Merrick Garland ya ce Muhammad Shazib Khan, ɗan asalin Pakistan, na shirin tafiya Amurka domin ƙaddamar da harin bindiga kan Yahudawa. An cafke matashi mai shekara 20 a Quebec, kuma ana shirin gabatar da shi gaban kotu a ranar 13 ga watan Satumba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci a ƙaddamar da cikakken bincike kan mutuwar matashiyar nan 'yar Turkiyya mazauniyar Amurka a gaɓar yamma da kogin Jordan a yayin zanga-zanga a ranar Juma'a. Kakakin Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric ya jaddada cewa dole ne a riƙa kare rayukan fararen hula a kowane lokaci.
We would want to see a full investigation of the
Ya ce za mu so ganin an gudanar da cikakken bincike kan wannan lamari da kuma hukunta masu laifi. Shaidu da jami'an Falasɗinawa sun ce sojojin Isra'ila ne suka harbe Aysenur Ezgi Eygi a ka lokacin wata zanga-zangar ƙin amincewa da faɗaɗa matsugunan Yahudawa a garin Beta. Sojojin Isra'ila sun amsa cewa tabbas sun buɗe wuta kan masu zanga-zangar, amma sun ce za su binciki lamarin. Turkiyya ta ɗaura alhakin kisan Mr. ko matashiya Eygi akan gwamnatin Isra'ila. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Guguwar da aka wa lakabi da Super Yagi ta afkawa tsibirin Hainan na China tafe da iska mai ƙarfin gaske da ke gudun kilomita 230 a sa'a guda. Guguwar tafe da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ta haifar da ambaliya akan tituna da katse layukan wuta da kakkarya bishiyu. An kwashe sama da mutane 400,000 daga matsugunan yankin bayan hasashe ya nuna tahowar guguwar da girman ɓarnan da za ta tafka a yankin da ke kudancin China. Guguwar ta kasance mafi ƙarfi da ake gani a yankin sama da shekara 10. Yanzu haka guguwar ta doshi arewacin Vietnam, kuma sake ƙarfi take tun bayan tasowarta daga arewacin Philippines a farkon wannan makon.
Dubban masu zanga-zanga sun fantsama akan titunan jihar Manipur da ke arewa maso gabashin India bayan shafe kwanaki 'yan tawaye na kai musu har-haren bam da rokoki. Ɗalibai sanye da kayan makaranta, ƙungiyoyin mata da sauran al'umma sun fito kwai da kwarkwatan su ɗauke da alluna da tutoci suna Allah wadai da waɗannan har-hare da suka yi sanadin mutuwar mutane aƙalla uku a ƙasar mako guda. Ko a jiya Juma'a sai da aka kashe wani malamin addini bayan harba makamin roka akan rufin gidansa. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Kuma kamar yadda aka ji a cikin labaran duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ƙarin ko ta yi kiran da a gudanar da cikakken bincike akan kisan da aka wa matashiyar nan 'yar Turkiya mazauniyar Amurka a gabar yamma da kogin Jordan a yayin zanga-zanga a ranar Juma'a. Ganau da kuma jami'an Falasɗinawa sun ce sojojin Isra'ila ne suka harbi Aysenur Ezgi Eygi aka a yayin da ta bi sahun masu zanga-zangar da aka yi tsawon mako guda don nuna ƙin amincewa da faɗaɗar da ake wa matsugunan Yahudawa a garin Beta. Ga Aisha Shariff Baffa da ƙarin bayani.
Matashiyar mai shekara 26 ta bi sahun masu zanga-zangar ne a garin Beita da ke kusa da Nablus, kuma ta game da ajalinta ne sakamakon harbin kan mai uwa da wabin da sojojin Isra'ila suka yi a yankin. Da yake mayar da martani kan lamarin, mai magana da yawun sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric ya ce suna so su ga an gudanar da cikakken bincike akan kisan da aka yi wa matashiyar, kuma dole a hukunta duk wanda ya aikata wannan ta'asa. Ya ce dole ne su tabbatar da kariyar fararen hula a kowane lokaci.
I had not heard of this case. I can tell you that we, of course, we would want to see a full investigation of the circumstances and that people should be held accountable.
Ya ce ban taɓa jin irin wannan ba. Zan iya shaida muku cewa da gaske muke, muna so mu ga an gudanar da cikakken bincike akan wannan lamari, kuma dole a yi duk abin da ya dace idan an gano gaskiyar abin da ya faru.
Again, civilians must be protected at all times.
Sannan kuma ina so na sake nanata cewa dole ne a riƙa kare fararen hula a kowane lokaci. Wasu hotuna da aka ɗauka na wajen da aka yi harbin sun nuna yadda jami'an lafiya suka ɗauki Miss Eygi a cikin motar ɗaukar marasa lafiya inda aka tafi da ita asibiti. Wani Bayahudi mai fafutuka da shi ma ke cikin masu zanga-zangar ya ce ya ji ƙarar harbin bindiga har sau biyu. Rundunar sojin Isra'ila dai ta amsa harba bindiga akan masu zanga-zangar, sannan ta ce tana duba lamarin.
A gaida Aisha Shariff Baffa da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, ƙungiyar bayar da agaji ta ƙasa da ƙasa ta Save the Children ta ce mummunan ambaliyar ruwan da aka samu a yammacin Afirka ta raba kusan mutane 950,000 da muhallansu tare da kawo cikas ga ilimin yara a daidai lokacin da ake soma shekarar karatu ta bana. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a ranar Juma'a, inda ta ce sauyin yanayi ya taka rawa wajen haddasa ambaliyar ruwan da ta shafi ƙasashen Najeriya da Nijar da kuma Mali a yammaci da tsakiyar Afirka. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Ƙungiyar ta Save the Children ta ce akwai ɗaruruwan yara ƙanana da yanzu haka suka rasa matsugunansu, suna fuskantar cututtuka da yunwa da kuma taɓarɓarewar ilimi saboda makarantu sun cika makil da iyalai da ke gudun hijira sakamakon barin muhallansu da ambaliyar ruwa ta lalata. Save the Children ta ce kusan mutane 950,000 ne suka rasa matsugunansu, inda Najeriya ke da kimanin mutum 649,184, sai jamhuriyar Nijar mai mutum 225,000, kana ƙasar Mali na da adadin mutum 73,778. Gwamnatin Nijar ta ce sama da mutane 700,000 ne suka rasa matsugunni, yayin da mutane 273,000 suka rasa rayukansu tun bayan faɗuwar damina a cikin watan Yuni. Ƙungiyar ta Save the Children ta kuma ce ƙasar Najeriya, wadda ke maƙwabtaka da Nijar, na da kimanin jihohi 29 daga cikin jihohi 36 waɗanda ambaliyar ruwan ta wa ta'adi sakamakon cika da tumbatsar da kogunan Kwara da Benue suka yi, abin da ya sanadiyar mutuwar mutum 200, sama da kadada 115,267 na gonaki suka lalace, abin da ake ganin babbar barazana ce a ƙasar da tuni ake fama da ƙarancin abinci. Haka zalika, hukumar ta ce ɗaya daga cikin yara shida a faɗin Najeriya ya taɓa fuskantar yunwa a watan Yuni zuwa Agusta na wannan shekara, wato ƙarin kashi 25 cikin 100 kenan idan aka kwatanta da bara. A ƙasar Mali kuma, rahoton ƙungiyar ta Save the Children ya ce fiye da rabin waɗanda suka rasa matsugunan su yara ne, abin da ya sa gwamnatin ƙasar ta ayyana lamarin a matsayin wani mummunan bala'i ga ƙasa. Ƙungiyar ta ce sauyin yanayi yana daga cikin abubuwa na gaba-gaba da suka haddasa hakan a nahiyar Afirka. Daraktan yaɗa labarai na ƙungiyar a shiyar yammaci da tsakiyar Afirka, Bishin Shalitil, ya ce kasancewar waɗannan ƙasashe sun daɗe suna fuskantar rikice-rikice masu nasaba da rashin tsaro, hakan ya haifar da tasgaro wajen samar musu da agaji. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To, rahotanni daga garin Bindigi da ke jihar Yobe sun ce ambaliyar ruwa ta mamaye garin har ta lalata gidaje, gonaki, sannan kuma ruwa ya tafi da tarin dabbobi.
Ambaliyar ruwa fa ya wuce yadda ake tsammani, abin ya sha kan mutane, ya yi mummunan ta'adi domin kusan gidaje da yawa na lakan nan duk sun narke fa, sun rurrushe. Barazanar ruwan ya yi yawa, abin sai abin da Allah ya yi kawai. Gine-ginen gwamnati, primary school da kuma asibiti can aka kokkoma da yake yana ɗan kan haka.
To, sai ku kasance da mu a cikin shirin hantsi domin jin cikakken rahoton. A nan kuma hukumomin sojin Najeriya ne suka ce dakarun ƙasar sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda sama da 150 a cikin makon nan tare da kama wasu da dama da kuma kuɓutar da tarin mutane da aka yi garkuwa da su. A wata sanarwa da hedikwatar tsaron ƙasar ta fitar ta ce sojojin sun yi nasarar tarwatsa sansanonin wasu manyan 'yan bindiga biyu a jihar Katsina da kuma Kaduna, baya ga nasarorin da suka samu akan satar ɗanyen mai a kudancin ƙasar. Mataimakin daraktan yaɗa labarai na hedikwatar tsaro, Group Captain Ibrahim Ali Bukar, ya yi wa Muhammad Annur Muhammad ƙarin bayani.
Akwai wani wato kaman babban 'yan ta'adda, wato shugaban 'yan ta'adda da yake damun, suna nan sansanin su yana nan a saunin Saura a nan Safa na local government mai suna Sadiku, da kuma wani Alhaji Yusuf, shi ma yana Yadi, wato kaman dajin Yadi ɗin nan a Giwa local government area a Kaduna. An samu dai an shiga an tarwatsa su kuma an samu nasarori da dama alal hakika.
To kamar wace irin nasara aka samu a waɗannan wuraren biyu musamman da aka kai?
Eh to ai dama nasarar shine kawai tunda ɓata gari kaga baya da ma amfanin ma ya zauna ya yi rayuwa. To dama mun fita ne mu neme su tunda ba su son zaman lafiya. Mutum kuma kaga baya son zaman lafiya sai mu yi masa abin da muka sani.
To waɗannan hare-hare da kuka kai, kun kama shugabannin sansanonin ne ko kuma dabbobin?
An dai samu dai ai nasarori tunda an kashe wato kaman mayakansu da dama. Kamar wannan makon in ka duba wannan rahoton za ka ga cewa mun yi nasara, ko da yake mun yi jimlan abun ne na gaba ɗaya a ƙasar nan, mun samu mu dai mun hallaka 'yan ta'adda kusan 152 duk sassanin ƙasar nan.
To
Kuma an kama 109 da ransu. Kuma har ila yau dai an samu dai an kuɓutar da wannan ainihin mutane da aka yi garkuwa da su kusan 81 duk dai a cikin wannan mako.
To kamar ku kuma waɗanne irin ƙalubale kuka fuskanta a waɗannan farmaki da kuka kai?
Alal hakika dai ka san yaƙi cikin damuna, canjin yanayi kaga zai iya jawo ainihin cikas ko kuma zai iya kawo kaman ƙalubale. Amma kuma duk ba wani matsala ba ne tunda za mu ma in aka samu wannan akasin sai mu kuma mu canja salo, tunda kaga an koya mana dabaru da yawa. Haka dai za mu yi ta yi dai har dai sai mun ga dai abin da ya haɗa wa buzu naɗi.
Irin waɗannan kamar nasarori da kuke bayyanawa kuna samu, sai a ga kamar su waɗannan 'yan bindiga suna fitar da wasu bayanai haka kamar wasu hotuna na bidiyo haka da sauransu, har suna ƙalubalantar ku, ku zo ku fuskance su.
Eh, ka san dama shi yaƙi ya gaji wannan ai. Wato a turanci ana kiran shi propaganda. Wato in mutum ya ga cewa gashi nan dai an kusan dai a gama da shi, to sai ya samu wani dabara na propaganda. To amma kuma dole ne mu yi amfani da wannan damar kuma mu jawo hankalin 'yan Najeriya. Don su ma suna da matsalolin taimakawa ɗan ta'adda yayata wannan propaganda ɗin ɗan ta'adda. Kuma bai dace ba. Because wannan yaƙin ba na soja ba ne kaɗai tilo, na dukkanmu ne 'yan Najeriya. Tunda wannan bayan Allah ba su bar kowa ba. So kuma ya kamata mu haɗa kanmu tsintsiya maɗaurinki ɗaya mu samu dai mu yaki wayannan bayan Allah. Mun san dai ainihin 'yan ƙasa ba su da bindigogi ko wannan, amma a yi ƙoƙari a ba mu wato abin da muke kira timely information. Sirri kuma da sauri. Dan kaga mafi akasari sai kaga sun gama shiga gari sun gama komai sai ka zo ka gaya mana, kaga ba zai yi amfani ba.
Group Captain Ibrahim Ali Bukar kenan, mataimakin daraktan yaɗa labarai na hedikwatan tsaro a Najeriya. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 17 a Najeriya da Nijar. 6 saura minti 17 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya garzaya shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. To, a farkon shirin an ji cewa an ayyana zaman makoki na kwanaki 3 a Kenya bayan mutuwar ɗalibai 17 a wata gobara a makaranta.
To madalla, yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. Shirye-shirye sun kammala don fara karɓar marasa lafiya a sashen kula da lafiyar tsofaffi zalla na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. A baya-bayan nan ne aka buɗe sashen tsofaffi maza da mata don samun kulawar lafiya daga ƙwararrun likitoci. Sashen shine irinsa na farko akalla a jihar Kano wanda aka samar da tallafin wani mai zuciyar taimako. A filinmu na Gane Mini Hanya na wannan makon, wakilinmu na Kano ya leƙa sashen inda ya tattauna da Farfesa Ibrahim Ɗanjimai Gezawa, shugaban sashen, da kuma Dr. Zainab Abdulaziz Umar a sashen.
To a nan ina sashin kula da larurar tsofaffi a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke birnin Kano. Sabon sashe ne aka buɗe shi domin a riƙa kula da dattawa da suke fama da matsaloli na lafiya. Kuma na tare da likitan da yake kula da wannan sashe. Likita, barka ka dai.
Assalamu alaikum masu sauraro. Sunana Professor Ibrahim Danjumai Gezawa. Kusan tun lokacin da aka bijiro da samar da wannan sashe, ni ne na ke shugabantar kwamiti da aka kafa domin samar da wannan sashe. To daga baya kuma aka samu har aka horar da likitoci kusan guda biyar a wannan ɓangare. Kamar yadda kake gani, sashe ne wanda aka ware shi na musamman saboda kula da matsalolin tsofaffi.
Sabo ne?
Sabo ne.
Nan a ina muke ga na ga kujeru ga kuma haske har da akwatin talabijin babba.
Haka ne. To nan shi ake kira kamar reception, wato gurin da mutum zai fara shigowa idan ya shigo wannan sashe. Kamar yadda kake gani, akwai wannan ɓangare inda a nan ne yawanci akwai a nan mutum zai zo ya karɓi, ya buɗe kati, ya karɓi fayil ɗinsa, wanda kuma zai tafi da shi wurin da likita zai gan shi. Wannan ɓangare kuma ya ƙunshi kamar clinic, tunda wannan wani sashe ne na musamman ya haɗa abubuwa da yawa da clinic, kamar yadda zaka je clinic idan daga waje zaka zo a ganka ka tafi gida.
Kamar asibiti kenan, sashen da za a yi ma tambayoyi, ka faɗi larurori.
Yauwa, yauwa, za a ganka kuma ka tafi gida ba a kwantar da kai ba. Sannan kuma bugu da ƙari a nan ɗin kuma muna da ainihin wurin kwanciya kamar ward kenan. Saboda haka komai an haɗa shi a guri ɗaya. Shi yasa ya zama sashe guda.
Kamar shi nan wasu ƙarafuna nake gani a jikin bango, su na mene ne waɗannan?
Yauwa, eh, ai in ka kula ba shi yasa wannan ɗin ya zama guri na musamman na tsofaffi. Abin da yasa aka sa waɗannan saboda ba da kariya daga faɗuwa, saboda ka san tsofaffi suna yawan faɗuwa. To saboda haka idan ta kama mutum zai yi tafiya, yana da abin da zai riƙe yadda ba zai faɗi ɗin ba. To wannan ma ba a kowanne irin guri ake samu ba sai irin wannan ward wanda yake na tsofaffi ne. Sannan nan kana iya gani ɗaki ne mai gadaje biyu, wanda idan an kwantar da mutum, to in mutum biyu ne kawai a nan za a kwantar da shi, kuma akwai banɗakuna su ma guda biyu da sauransu. Sannan muna da wasu ɗakunan wanda suke na mutum ɗaya kuma, wanda ake kira amenity.
Eh, na'am, haka. Kamar mu koma farko, kamar tun da farko me yasa aka buƙatar a samar da wannan sashe?
Yauwa, to buƙatar wannan sashe ta taso ne sakamakon wato ganin cewa su tsofaffi fa ba wai kawai tsofaffi ne masu yawan shekaru ba, a'a, matsalolinsu sun bambanta da waɗanda suke ba tsofaffin ba, kuma suna da buƙata ta musamman ta fuskar a gano ma menene yake damunsu, domin yanayin cuta a waɗanda suke masu yawan shekaru irin wannan ya ɗan sha bamban da kamar waɗanda ba su kai wannan shekarun ba. Alal misali, mutum wanda yake dattijo haka zai iya zuwa da birkicewa, ka gan shi yana ta bige-bige, ya rikice, ya yi waye. Idan a wanda yake bai kai wannan shekarun ba ne, abin da za ka fara tunani shine wani abu ne da ya shafi ƙwaƙwalwa. To amma a ƙarshe a irin wannan sai ka gano a'a, ai abin da yake faruwa shine wataƙila bayan gida ne ya kasa, ko fitsari ne ya kasa, ko kuma a'a yana da wata cuta da ta sa masa kamar abin da ake kira infection da sa mai zazzaɓi da dai sauransu. To wannan zazzaɓin sai ya shafi har ƙwaƙwalwar da ya sa shi ya ta wannan buge-bugen. So idan ka tsaya ka ce kawai za ka yi mai da hankali akan abin da ya shafi ƙwaƙwalwar ne kawai, to kuma ba za ka gane wancan abu ba. To shi yasa ake buƙatar samun horo na musamman yadda za ka gane waɗannan abubuwa kuma kulawa ta musamman.
Eh, kamar shekara daga shekara nawa ne zuwa nawa wato dattijo yake iya zama ya cancanta ya zo wannan sashe haka a lura da shi a kimiyyance haka?
Eh, to shi.
Yake mafi yawanci a da ana ɗaukar shekaru 65, to amma kamar mu dai a ƙasar dai mun fi amfani da na shekara 60 kamar yadda hukumar lafiya ta duniya ta ƙayyade.
Ta ƙayyade kenan. To nan ga mu a wani ɗaki, na ga gado guda ne har da talabijin a ciki.
Yawwa, eh.
Yawwa, shi wannan kai mana bayanin sa.
Eh, shine ai nake cewa kaga ai can da muka fara zuwa gadaje biyu ne, to nan kuma gado guda ɗaya ne, shi ake kira amenity, inda mutum shi kaɗai, wataƙila sai wanda yake kamar mai kula da shi ko wani abu haka.
Zai biya.
Zai yawwa, of course, ai wanda yake gado ɗaya amenity ai ka san ya ɗan fita daban da wanda yake mai gadaje biyu ko kuma sama da haka.
To kamar me buɗe wannan sashe yake nufi, kamar matsalolin tsaffi ne suke ƙaruwa a cikin al'umma, ko kuwa kamar harkar kula da lafiya ce ta bunƙasa misali a arewacin Najeriya, ko kuwa me yake nufi haka?
Eh to gaskiya babban abin da ya sa aka samu yanayi wanda yake mutane har ma suna kai waɗannan shekaru, an samu ci gaba gaskiya wajen gano cututtuka da wajen magance su. Saboda haka maimakon da a ce wasu cututtukan nan da nan sai su salwantar da rayuwar mutum, yanzu saboda akwai hanyoyi da dama da ake gano su kuma a magance su tun kafin abin ya zama ya ya ta'azzara.
Ya ta'azzara kenan.
Yawwa, to saboda haka kaga to shi yasa mutane suke iya rayuwa har su kai waɗannan shekaru. To kuma saboda wannan ɗin ne yasa ake da yawaitar mutane da suke kai wannan shekaru kuma da matsalolinsu waɗanda suke ya shafe su ne kawai.
Nan kusa da ni na ga wani ɗaki dogo haka, kuma akwai kamar na lura akwai gadaje da yawa a ciki.
Ƙwarai sosai kuwa, guda 10 ne.
Na'am.
So muna da irin wannan guda biyu.
Na'am.
Wannan ɓangaren da muke ciki ɓangaren maza ne.
Na'am.
Wanda shi wato gadaje ne guda 10. To kaga ai can mun ga guda ɗaya, mun ga mai gado biyu, nan kuma gadaje guda 10. To wanda yake ɓangaren maza. Akwai kuma na mata shi ma wanda yake irin wannan ɗin a ɗaya ɓangaren. To abin da nake so ka mai da hankali a kai shine yanayin yadda wurin yake. Kaga in ka kula da wannan wajen buɗaɗɗen guri haka.
Eh, na ga a buɗe yake kuma ga tebura da kujeru har da firij.
Yawwa. Yawwa, to nan inda ma'aikatan jinya za su zauna ne. To an yi wannan ne saboda ko suna zaune a nan amma suna hango mara lafiyar da yake shine ma na ƙarshe.
To.
Saboda haka ko yaya aka ga wani canji kaga nan da nan za a gani.
To.
So a bashi ainihin taimako na gaggawa.
Eh, na gaggawa, eh.
Eh.
Amma likita, mece ce hikimar saka waɗannan akwatunan talabijin manya-manya haka?
Eh to ai wato ai saboda kamar yadda muka sani su wato tsofaffi akwai ɓangarori da dama da suka shafi wato lafiyarsu.
Eh. Na'am.
Akwai abin da ya danganci wato yanayin tunani da kuma zamantakewa da nishaɗi da sauran abubuwa. To an sa wannan ne saboda wasu lokutan akan iya haɗa su da bidiyo a sa wasu abubuwa da suka danganci ilmantarwa akan wasu matsaloli nasu, ko kuma a'a su saurari abubuwa da suke faruwa misali ta hanyar labarai da kuma wasu abubuwan da za su sa su ɗan nishaɗi, wasu ‘yan wasannin kwaikwayo da sauransu. Wannan shi kansa yana daga cikin ɓangare na ainihin shawo kan wasu matsaloli da suke damun su tsofaffi ɗin.
Professor, zan dawo wajenka kuma muna tare da Dr. Zainab, wadda ita ma tana daga cikin jami'ai da za su riƙa lura da tsofaffi a wannan sashe da za a riƙa kula da lafiyarsu. Bari mu ji kamar Dr. Zainab, yaya ake kula da shi dattijo idan an kawo shi wannan sashe, musamman wanda ya kai shekara 60, ko mace ko namiji, yaya tsarin kula da su yake a wannan sashe?
Sunana Dr. Zainab Abdulaziz Umar. So shi wannan sashe na kula da dattijai maza da mata. Tsarin shi ne idan dattijo ya zo akwai likita wanda zai gan shi. Idan likita ya gani zai ga wani irin rashin lafiya ne. Rashin lafiyan wani lokacin za a samu ko abu ne da yake buƙatar kulawa ta gaggawa ko kuma abu ne ba na gaggawa ba. In matsala ce wanda take buƙatar kulawa na gaggawa, akwai likitoci wanda za a ajiye a wurin nan, su za su ba wa mutum kulawa ta gaggawa a wannan wuri. Idan aka ba da wannan kulawa ta gaggawa zai buƙaci a kwantar da mutum, sannan kuma zai yi wani ɓangare ne na wani specialization wanda wani wata ƙwarewa da wani zai zo ya duba.
Wata ƙwarewa haka ta daban. Mu ɗau misali kamar mu ce ƙwaƙwalwa ko ciwon ƙashi.
Yawwa, kamar ƙwaƙwalwa ko ciwon ƙashi ko hanta ko ƙoda. So akwai kuma likitoci da su ma suke da sha'awa na kula da dattijai a wannan su wa'innan ɓangaren.
Kuma suna da horo na kula da tsofaffi ɗin?
Eh to, horo yana zuwa a hankali.
Aikinsu wataƙila horo ko da ba duka ba misali.
Yauwa, ko da ba duka ba, sun san dai me ya kamata su yi idan kula ce ta dattijai. Amma kuma wannan horo wataƙila zai zo daga baya da kuma sauransu.
To kamar akwai wasu larurori da suka keɓanta ne ga maza dattijai da mata dattijai haka?
Eh, akwai. Kamar dai yadda muka sani, yanayi na ciwo, kowa zai iya samun ciwo. Sannan akwai amma ciwuka da za a ce maza sun fi samu ko kuma a ce wannan mata sun fi samu. Kamar idan muka ɗauki matsala na fitsari ko toshewar hanyar fitsari ko kuma wannan wata halitta da ake ce ma prostate, a maza ne kawai. Shekaru suna ƙaruwa, wannan halittar tana kumbura, so kuma ta nan ne hanyar fitsari yake wucewa. So wannan kumburin da yake sai ya matse hanyar fitsari, sai mutum namiji ya zo da matsala ya kasa yin fitsari. So wannan kaga ya fi ga maza. Sannan kuma idan muka duba ɓangare ta mata, akwai kamar mata kaga akwai mahaifa, akwai bakin mahaifa, su ma duk waɗannan matsaloli ne da mata sukan iya samu, sannan kuma ya fi yawa a dattijai. Sannan kamar mu ce matsala ta kasa riƙe fitsari, shi ma ya fi yawa ga mata fiye ga maza, even though su ma mazan suna iya samu. So duk dai cututtukan za mu ce akwai wanda maza da matan sun haɗu wuri ɗaya, sannan kuma akwai wanda na mata ne daban, sannan kuma akwai wanda maza ne kawai suke yi.
To kamar na ga wurin ba za a ce yana da girma sosai kamar sauran gine-ginen ku na nan da ake kula da sauran majiyyata ba. In an kawo mutum a nan, idan kuka ga ya kai wani mataki a samun sauƙi, za a sallame shi ne ko kuwa ya tsarin zai kasance?
Eh to, gaskiya akwai models.
Wato akwai wani tsari na aiki.
Yauwa, tsari na aiki kala-kala da ake amfani da shi na kula da su dattijai.
Tsari na kula da
Akwai wanda dai muka yi training kamar shi a can Ibadan, ya su suna using wani tsari da ake ce ma acute care model, wanda idan mara lafiya ya zo za a duba me abu na gaggawa da yake buƙata, Shi dattijo za a ba shi kula da ya kamata, sannan za a kira likitocin da duk ya kamata su duba shi.
Shi dattijo.
Amma da zarar aka ga zaman ya fara tsawo, so su suna da wani ɓangare kuma daban wanda suke kira rehabilitation center, za a kai mutum ya zauna a can a ci gaba da kula da shi.
Wato kamar wurin kula da tsofaffi kenan, gidan kula da tsofaffi.
Eh, wurin kula da tsofaffi na lokaci mai tsawo. So amma mu yanzu gaskiya tunda yanzu aka fara, ba mu zauna an tantance wani irin tsari za mu bi a wannan wuri ba.
To amma Dr. Zainab, kamar me ya kamata su kuma waɗanda suke tare da dattijai ya kamata su ɗabi'antu da shi, yanayin yadda ya kamata a yi mu'amala da dattijo don su taimaka wa lafiyarsu baya ga zuwa wannan sashe?
Abin da ya kamata mutane ko kuma 'yan uwa, 'ya'ya, jikoki su shi ne su dinga jawo su a jiki, ana sa su a cikin mutane. In za a ɗauki shawara, a ɗauki shawara da su. In za a yi wani taro, ya zamana an sa su a ciki. Ko da mutum ko a ce yana gida baya iya tafiya ko baya gani ko baya ji, a samu abubuwa da za su taimaka mishi ya fahimci me ake yi a lokacin. Kamar a ce wani abu sallah ake, ana kallon sallah, ya kamata a ce wanda baya gani a samar da wani yanayi da akwai wanda zai dinga faɗa mishi cewa ai ga sarki ya zo, ga kaza. Wannan zai sa yana gyara tunaninsu.
Wato kamar dattijo dai a fito da shi ya zo kallon hawa kenan.
Yawwa, za a iya fito da shi, wannan zai sa ya tuna masa baya. So ita kuma ƙwaƙwalwa abin da kullum take so shine a dinga amfani da ita. Wannan tunanin da zai me yake faruwa a baya zai sa lafiyar ƙwaƙwalwar shi ta ƙaru.
Wato da na fahimce ki, rashin lafiyar ƙwaƙwalwa da kuma jan dattijai a jiki kan iya haifar da wasu larurori na jiki da sauransu kenan ko?
Sosai ma kuwa, yawancin dattijan da zaka ga ba a mu'amala da su suna samun cututtuka, musamman ma na ƙwaƙwalwa. Akwai ciwo na damuwa, akwai ciwo na dementia wanda na mantuwa, akwai ciwo na firgita, zaka ga duk tsofaffi suna samu. So idan ba sa samun wannan kulawa ɗin da ja a jiki da shigar da su cikin mutane, zaka ga wanda ba sa samun wannan sun fi samun wa'innan cututtuka.
Professor Gezawa, na dawo gare ka. Kamar ya batun kuɗi, tunda asibiti ne kuma akwai sha'ani na kuɗi, yaya abin zai kasance musamman ga tsofaffi na karkara har ma da na cikin birni ɗin kuma, la'akari da yanayin tattalin arziki?
To ka san da yake wannan guri sabo ne, har yanzu ba a zauna tukuna an tantance batun kuɗi da kuma abubuwan da Nawa ne mutane za su dinga biya ba da sauransu. Amma dai na tabbata lokacin da za a zauna a tantance wannan ba abu ne wanda yake zai gagara ba. Kuma kar ka manta cewa fa wannan guri H&M Construction Company ne suka bayar da shi kyauta, suka gina suka ba da shi.
Wato wani kamfani ne ya samar da shi.
Yau wani kamfani suka gina suka ba da shi kyauta. So na tabbata harka ta kula da tsofaffi za a iya samun ire-iren waɗannan da za su shigo ciki wanda zai daɗa sauƙaƙawa mutane samun wannan kula.
To madalla, a gaida Farfesa Ibrahim da kuma Dr. Zainab. Sai shirin hantsi nan da minti 30. Sunana Umaima Sani Abdulmumin.